Duba halayenta, idan tana da halin ƙwarai, idan zamantakewa ita da shi ya dace, kin fahimta, za ta iya kula da shi yadda ya kamata, ba za ta cutar da shi ba. Zan iya cewa to i na yarda ka aure mu biyu. Saboda ciwon ya mace na ya mace ne. Yanda duba ko ba komai yana son ta, kuma ina son shi. Ko yana son ta, ina son shi, so dole in so abin da yake so, in dai har ina son shi tsakani da Allah.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin shirin matasan mu a yau. Shiri ne da yake zo muku kai tsaye daga gidan tashar online Mai Biredi Online TV. Shiri ne da yake tattaunawa akan ire-iren abubuwan da suke ciwa matasa tuwo a ƙwarya dangane da shaye-shaye, shiga bangar siyasa, ƙarancin ilimi ga matasanmu yara maza da mata, tallace-tallace ga 'ya'yanmu mata, cin zarafin 'ya'ya mata, tattalin arzikin ƙasa, zamantakewa da ma dai sauransu. A yau ma kamar kullum za mu tattauna ne akan kalmar nan da Hausawa suke amfani da ita, wato ciwon 'ya mace na 'ya mace ne. Kar ku manta, sunana Zainab Ibrahim, a tare da ni akwai kuma babbar baƙuwanmu, wato
Fauziya Hassan Muhammad.
Ta masu kallon mu, muna ma babbar baƙuwanmu barka da zuwa. Ku biyo mu domin jin yadda za mu tattauna. Malama Fauziya, kin ji kalmar da Hausawa suke kira wato ciwon ya mace na ya mace ne. Shin me kika fahimta game da wannan kalma?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ciwon ya mace na ya mace ne. Ko duk ko majority mata suna faɗin wannan magana. Musamman ma idan wani abu ya faru da mace, sai ki ji ana cewa ciwon ya mace na ya mace ne. Abin da na fahimta da wannan kalmar shine zafin da mace za ta ji in terms of abu ya faru da ita, anything dai da ya faru da ita, mace yar uwarta sai ta fi jin zafin nan, saboda me? Ita mace ce kuma yar uwan nan tata mace ce. Kin gane? So misali yanzu a ce mace ce Allah ya kaddara an mata fyaɗe, ko idan aka zo mace yar uwarta sai ta fi jin zafin abin nan, saboda me? Ita ma tana iya tunanin cewa nan gaba fa ita ma irin wannan abin zai iya faruwa da ita. Yawwa, to shi yasa mace dole sai ta ji zafin irin wannan abin. Shi yasa ake cewa ciwon ya mace na ya mace ne.
To idan na fahimce ki, ciwon ya mace na ya mace ne kamar duk wani abu da ya faru akan yar uwarki mace za ki ji ba daɗi.
Zan ji ba
To idan na ɗauko ɓangaren 'yan mata da kuma su masu aure, za ki ga yanzu wannan lokaci da muke ciki 'yan mata sun yi yawa. Babu mazajen aure.
Babu.
Ke kuma mai auren kina gidan mijinki. To me yasa matan ba za su iya tausaya musu idan budurwa tana son wani magidanci mai aure? Me yasa mata suke nuna bacin rai akan ba ta so ta auri mijinta, tunda ta san damuwanta na ta aure, ta yi aure ne?
Tabbas.
Haka ne?
Haka ne.
To in haka ne, wannan kalmar me yasa ba sa amfani da ita?
Kin san mu Allah ya halicce mu da wani abu.
Ta.
Wai kishi. Wai shi kishi. Duk yanda mace za ta ji zafin amma yar uwarta mace abu, idan aka zo ce maganan cewa maganan miji, to aje shi gefe take yi.
To fa.
Tabbas.
Bai shigo cikin kalmar ce. Ina jin ki.
Bai shigo cikin kalmar ba gaskiya. Saboda mata da yawa abinda ba sa so shine ba sa son kishiya. Ba sa son wata suna zaune cikin gida a ce an kawo musu wata. Duk da an ce kishiya yar uwar zama ce.
Abokiyar zama.
Abokiyar zama, yawa. Abokiyar zama ce, ba a ce mata kishiya. Amma wannan kishin da ke da mata yana nan. So mace duk maganar da zaki mata, duk yanda za ta tausaya miki, idan ta tausaya miki, idan aka zo maganar miji, Ko mijinta ko kuma wani, za ta dakatar da ke.
Ba ma za ta iya tuna da wannan kalmar ba kenan.
Sai dai kila ta baki shawara cewa ai ya kamata ki yi kaza, ki yi kaza, saboda me? Idan kika yi kaza, maybe za ki samu mijin aure ta wannan ɓangaren. Amma ta ce miki ga mijina, ba za ta taɓa yi ba.
Amma kuma ana amfani da wannan kalmar.
Ana amfani da
Idan na zo kamar ɓangaren ki, na san ke kin san muhimmancin wannan kalma ta ciwon ya mace na ya mace. For example, kina da saurayi, haka ne?
Yeah, ina da
Ya zama na kuma kawarki tana ƙaunar wannan saurayi. Ai kin ga ba mijinki ba ne, soyayya ne kawai.
Haka ne.
Shin zaki iya amfani da wannan kalmar sai ki bar mata saurayin?
To.
Kuma ke ma kina son shi ba?
Eh, ya danganta. Idan na ga soyayyar da take mishi ya fi wanda ni nake mishi, to ka san kisan an ce idan ana soyayya, dole ka so abin da dan uwanka ke so ko? Kuma idan na ga wata tafi kula da shi din saurayin nawa, tafi son shi, tana nuna mishi kula, to zan yi amfani da wannan opportunity din sai in ce, to tunda haka ne, maybe ni ba zan iya kula da kai yanda ya kamata ba, amma tunda ƙawata tana so, duk da na san akwai zafi, don ka ɗauki Ka ɗauki, akwai, ka ɗauki soyayyar ka ka ba wata, akwai ciwo.
Akwai kishi.
So saboda ita tana son shi kuma ta fi, misali ce ta fi ni son shi, zan iya sacrificing soyayyan da nake mishi in bata, ko ba komi ba mijina bane. Da a ce mijina ne, zan iya ci mata a'a.
Baki yadda ba.
Mutu ka raba.
To amma ai mijin mace huɗu ne. Kina da damar da zaki bata dama ta kara.
Mijin mata, eh, tabbas mijin mace huɗu ne, amma akwai wani abu, shine idan namiji zai karo aure ko ya zai fi a ce ya auro wadda baki sani ba.
Akan wadda kika Me yasa kika ci wannan?
Fiye ga wadda kika sani. Saboda kin ga wadda kika sani, kun san juna, ta san weak point ɗinki, kin san weak point ɗinta, kin san abin da za ta iya, ta san abin da ba za ki iya ba. Kin gane? Kuma kin ga idan ya kawo ta, wannan tarayyar da ke tsakanin ku biyu dole sai ta lalace. Saboda duk yanda aka ce miki aure, kishi dole sai ya shiga. Amma an kawo wadda baki sani ba, misali an kawo ta, da ke da ita zaman haƙuri za ku yi, saboda ita bata san halinki ba, ke baki san halinta ba. Kina cewa okay, bari in cutar da wanci, amma ke baki tunanin idan kika mata me zai biyo baya ba. Kin fahimta? To wannan zai sa to in na mata kaza, to ni me za ta min? Bari in dakata. Amma ƙawarki misali ta aure mijinki, yau rigima, gobe rigima, jibi rigima. Idan kika zo mata, kin san abin da za ta iya, kin san abin da ba za ta iya ba. Kin fahimta? Shi yasa.
So yanzu misali kamar ɓangaren ki, haƙuri fa ina ta kiran saurayi. Misali yanzu ɓangaren saurayinki, ya zamana ba ita ce take son shi ba. Ke kina son shi fiye da yanda kike tunanin. Shi ma kuma yana son wacce. Kuma ba ki iya rabuwa da shi. To ya kenan za ki iya haƙuri ya haɗa ku ku biyu?
To gaskiya
Zai iya miki wannan kalmar irin ma kamar habaici, ya nuna miki ai ciwon iya mace na iya mace, kin ga kenan.
mace ne, haka ne.
To za ki iya duba wannan kalmar ki haƙura a haɗa ku?
Gaskiya eh, zan iya duba, ko ba komai yana son ta kuma ina son shi, ko yana son ta ina son shi, so dole in so abin da yake so in dai har ina son shi tsakani da Allah. Kuma ita ƙawartawa zan fara dubawa tana da halin ƙwarai, ya take. Duk da kana ƙawance, amma kana ƙawance akwai kana da ƙawaye na ƙwarai, akwai kuma wa'inda kana zaune da su ne ba wai dan kana so ba, kawai da irin mu'amala. Kuma ko mutum yana abu, ba za ka ce za ka rabu da shi ba saboda abin da yake. Zan duba halayenta, idan tana da halin ƙwarai, idan zamantakewa ita da shi ya dace, kin fahimta, za ta iya kula da shi yadda ya kamata, ba za ta cutar da shi ba, zan iya cewa to i na yarda ka aure mu biyu, saboda ciwon ya mace na ya mace ne yadda ka faɗa.
Ke ma ki yarda da wannan kalman kenan. To Malama Fauziya, masu kallon mu, kuna da jin yadda muke ta tattauna akan ciwon ya mace na ya mace ne. Bari mu ji daga bakin ita kamar Fauziya din akan wannan kalma ta ciwon ya mace. Yadda idan da a ce sauran mutane za su yi amfani da wannan kalma, ina tunanin za mu shawo hankalin sauran masu aure, wato wayanda suke gidan mazajensu, akan su yi haƙuri su barwa sauran wayanda ba su yi aure ba Su ba su dama su ma su auri mazajen su, saboda an ce ciwon ya mace na ya mace ne. Malama Fauziya, idan yanzu aka ce an yadda an aminta da wannan kalma, ya kike tunanin sauran mata za su kasance a cikin wannan yanayi na wannan kalma ta ciwon ya mace na ya mace?
Sauran mata wanda ba su yi aure ba kenan, ko ma ma'auratan, ko gaba ɗaya? Idan aka zo ga 'yan mata, gaskiya za a rage yawan mata waɗanda ba su yi aure ba.
Mata wa'inda
Yawwa, ko ba komai, idan mace ta yarda mijinta ya ƙara aure, misali cikin unguwa mata sun irin 'yan mata sun yawa, akwai mata da yawa cikin unguwa kuma ba mijin aure, sai a ce to mata sun ba da dama duk mazajen su ƙara aure. To kin ga za a samu ragowar mata masu zaman banza, saboda wata macen rashin aure shi ke kai ta ga halaka. Mata majority ma zaki ga rashin aure yana kai su ga halaka. Wasu zaki ga sun fara depression ya kama su, wasu kuma zaki ga sun bi wata hanya dai wadda bata dace ba. Yawa, amma idan aka ce to me mace ɗaya ya ƙara ɗaya ko kuma ya ƙara biyu su zama uku, Ko ya yi huɗu gaba ɗaya, kin ga za a samu raguwa.
ko kuma ya huɗu ma inda hali.
Ga mata kuma masu aure, ina tunanin in kina zaune da mutum shi kaɗai, ba za ki tabbata da kina son shi ba sai wata ta zo ta ce tana son shi, nan za ki tabbata da cewa yawwa, kina ƙauna abinki.
Haka ne.
To kin ga idan mazajen suka ƙara aure, suka yadda suka ƙara, nan za ki tabbata da cewa tabbas lallai ina son wani, saboda kin ga dole wannan ɗan kishin sai an yi shi tsakaninku. Kuma dole kin ga zaki koyi haƙuri, saboda zaman mata biyu akwai haƙuri. Zaki koyi haƙuri, zaki koyi juriya, zaki san cewa ba ke kaɗai ke da shi ba. So duk wata rayuwa da kike yi a da, dole zaki yi minimizing ɗinta, ki rage ta.
To, a misali kamar yanzu wayanda an ba su daman su auri mazajen wasu, ko kuma kin ba da dama a yi soyayya da shi saurayin naki, ba ke tunanin ita kuma ba za ta yi amfani da wannan kalmar ta ciwon ya mace, kin tausaya mata, amma kuma daga baya ita ta zo tana ƙoƙarin ta raba ki da wannan saurayin? Shin wani irin kallo kike ma wannan?
Gaskiya ba na mishi kallon ƙwarai. In baki dama kuma ki zo ki cutar da ni. Amma ana cewa duk wanda aka cuta ko gaba sai yayi nasara. Yawwa, mahaƙurci dama aka ce shi mawadaci ne ko. Na sa ki cikin inuwa, ke kuma daga baki ka sani cikin rana, amma baki san me Allah zai yi a gaba ba, baki san future ɗinki ba. Maybe na baki daman cewa ga saurayi na nan, na aminta ku yi soyayya da shi, amma sai na ga kina ƙoƙarin raba ni da shi. Idan na yi trying best ina in karkato hankalin shi, bai karkatu ba, to zan sallama miki shi, saboda ban san gaba me zaki iya yi ba. Amma in har na ga kina irin wannan abin, zan ce to okay, wance gashi gashi gashi, kaza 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 kaza, kin fahimta? In ita mai lura ce za ta gane. In kuma dama can dan saboda ta mun abin nan ta yi shi, to zan ce mata to kin ga dama na baki dama, kuma kin ga daman nan kin yi amfani da ita in hanyar da bai kamata ba, don haka ki yi haƙuri ki bar min kayana.
Shikenan, sai ta bar miki.
Sai ta bar min abu.
Da mace ba dai da zuciya ɗaya aka bar mata.
A'a, da zuciya ɗaya.
To, ɓangaren kama masu auren, wata za ki ga ta auri mutum kuma ta aure shi ta ya rabu, irin ya rabu da matan shi, ainihin uwar 'ya'yansa kenan. Ita kuma ta shigo ta tarar da 'ya'yan. Mabi 'ya'yan akwai mata akwai maza. Za ki ga ita farin ciki ma take akan rabuwa da ta yi da kishiya, kuma ta ban mata 'ya'yan. Ƙarshe ma ta dinga azabatar da 'ya'yan. Shin wani kallo kike yi wa wannan, kuma wani irin kira za ki yi wa ita wannan ɗin, tunda ana amfani da wannan kalmar ta ciwon ya mace na ya mace ne, abin da ya faru da ita waccan ɗin, maybe ita ma zai iya faruwa da ita? To wani irin kira za ki ga wannan?
To gaskiya irin wannan abun bai da daɗi, a ce namiji ya rabu da matar shi, ke kuma kin ji daɗi. Duk da ba za a ce, ba zan ce an san abin da mu'assasin rabuwar ba. Misali a ce maybe daga gare ta ne ko daga gare ta ne, mace ce, uwa ce, kuma ke ma uwa ce.
Kuma wata rana, yadda kika faɗa, wata rana irin wannan ƙaddara, dan jarabawa ce, duk abin da ya faru da mutum jarabawa, irin wannan ƙaddara yana iya faruwa da ke. Kuma aka ce ɗa na kowa ne ko? Ɗa na kowa ne. Yau idan aka ce misali problem ɗin daga ita ne, ta fita gidan ta bar miki 'ya'yanki, duk wata hanya an sani, duk wata hanya da zaki bi ki nuna ma 'ya'yan nan kula, 'yan uwansu ko kuma su ba za su ga kina kula da su sosai ba, za su ga cewa ai kin fi son nasu. Amma idan kika kokarta kika rabu da wannan perception din cewa ai ya rabu da ita, don haka na samu irin yara masu aiki wanda zai min kaza, irin sun tana wulaƙanta yaran, tana da 'ya'ya. Allah na iya ɗaukar rayuwanta tana cikin wannan yanayin, ba za ta yi tunanin cewa wa'innan 'ya'yan nata idan ta bar su, wa zai kula da su? Idan ta mutu ta bar su, abin nan da take ma 'ya'yan nan na waccan ba za ma 'ya'yanta ba? In ta tafi ta bar su, wani hannu za su shiga? Kar ta manta, idan ta mutu ba haka nan zai zauna ba, zai ƙaro aure. To misali a ce ya ƙaro aure kuma 'ya'yanta na cikin gidan, ya za a kula da nata 'ya'yan? To idan ta yi wannan dubin, ta yi wannan lissafi, za ta ga cewa ai idan kama na wani, kai ma za a mana ka. Sai ta riƙe su hannu bibbiyu, ta kula da su iya gwargwadon yadda take iyawa, don duk yadda zaka kula da wani sai ka fi kula da naka. So so ne, amma san kai yafi. Don haka sai ta jajirce, ta kokarta ta kula da wa'annan, saboda fa ta san nan gaba ba zai taimake ta ba. Tana iya kula da 'ya'yanta, tana da 'ya'ya, amma wa'annan wa'inda ba nata ba su za su taimake ta nan gaba, ba nata din ba. So gaskiya ina jan hankalin mata masu irin wannan abun da su yi tunani kuma su ƙara nazari cewa ɗa na kowa ne. Kuma yau idan ka taimaka ma wani, idan ka mutunta ma wani, gobe baka san wa zai taimake ka ba. Yana iya yiwuwa misali a ce abu ɗaya kake buƙata a duk duniyan nan, kuma wannan ɗin nan da ka wulaƙanta shi kaɗai zai iya maka shi. Ka wulaƙanta shi, za ka iya komawa baya ka ce za ka nema abu?
To, masu kallon mu, kuna dai jin mu a cikin shirin ciwon ya mace na ya mace ne. A ɓangaren 'yan mata kuma idan muka zo, za ki ga wata, ko kuma in ce in kina ƙawanci da ƙawa, ya zama na ita wannan ƙawa akwai wasu halaye na banza da take, kamar irin su shaye-shaye ko dai wasu makamancin haka. Ƙarshen ta yarinyar za ki ga ko ta je ta kwaso mugun ciwo na zamani ko kuma ta kwashi ciki. Za ki ga ita wannan ƙawan tana amfani da Allah ya ƙara ko menene. Shin wani kira za ki ga wannan su kuma 'yan mata irin
Gaskiya aka ce idan kaga mutum ya halaka, idan ba za ka yi mishi addu'a ba, ka yi shiru, falyaqul khairan aw liyasmut. Saboda duk abin da ya faru da wani zai iya faruwa da kai. Idan mace misali ina da ƙawa tana irin wannan halin, kuma dama zamantakewa in har baka ba dan uwanka shawara, ba zaman arziki ba ne. So idan kana tare da mutum, idan kina bata shawarwari cewa wannan abin da kike yi bai da kyau, kuma ke kin san bai da kyau kuma kike yi, gashi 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 gashi, ki bari. Kina bata shawara, kina bata shawara, mai ba da shawara bai gajiya, ko ta wulaƙanta, ci gaba da gaya mata. Idan har bata bari ba, har ta shiga cikin irin wannan situation din, tsakaninki da ita shine, wance, dama na hana ki, kuma duk abin da aka ce kakka yi bai da kyau, kai to za ka fuskanci ba daɗi. Na hana ki baki hannu ba, don haka wannan lalura da kike ciki, Allah ya miki mafita, kuma Allah ya sa ita ce hanyar shirya ki duniya da lahira, kuma Allah ya yafe miki. Saboda za ki ga wasu suna irin halin banza, suna irin abubuwa. Wata ƙawar ma idan ta ga ke saliha ce ba kya komai, ƙoƙarin jawo ki za ta yi cikin wannan abin da take yi. Saboda me? Za ta ce ai tun da ke ƙawata ce, bayan da za a yi lalace ne kaɗai, su dole yawwa.
Kin gani? Abokin mutuwa.
Abokin mutuwa, zunubi ne mu yi mu biyu, kin fahimta? To irin wayannan ƙawayen su kuma ba su, shi yasa ba kowa yake iya zama da ƙawar da take halin banza ba, saboda wasu ƙarfin imani kuma ci ƙarfin zuciyarsu bai da wannan, wasu ba su da ƙarfin zuciya. Wani abu yawwa, wani wasu abu kaɗan da an tunzura su abu ɗaya so ɗaya so biyu so uku, shikenan sun tafi. Wasu kuma suna iya zama saboda me? Zuciyarsu na da ƙarfi kuma sun san ya kamata. To shi yasa gaskiya irin wannan halin bai da kyau, kuma duk wanda ka gani da Irin wannan rayuwar, ka mishi addu'a. Idan har ba za ka iya addu'a ba, ka ja bakinka ka yi shiru. An ce hannunka baya guntulewa, hannunka baya ruɓewa ka guntule ka yadda. Yawwa.
Wane irin kira zaki ga sauran mata da suke gidan mazajensu, wato zaman kishiya da kishiya? Shin wane irin kira zaki gare su akan su ƙara haƙuri wajen zamantakewarsu a tsakaninsu, tunda an ce ciwon ya mace na ya mace ne? Wata tana yunƙuri ne idan ta shigo gidan wani ta fitar da wata, wata kuma ta shigo idan ta ga wata ta fita. To wani irin kira zaki akan haka?
To, kira ɗaya ne na kika faɗa, shine sai haƙuri. Zaman aure, zaman rayuwa sai da haƙuri. Kuma idan mace aka auro ki, aka kawo ki gida, kika tarar da wata, duk yanda zaman ku zai kasance, ki kawo abu ɗaya a ranki cewa ni fa na zo ba wai na zo zaman jin daɗi ko kuma in kori wata ba, zaman haƙuri na zo. So don haka kuma ki sa a ranki cewa idan har kika fita saboda wannan wanda kika tarar cikin gidan nan, ko kuma an kawo wata ta shigo gidan, ke tun da an kawo ta ba za ki iya zauna da ita ba, ki fita. Idan kika fita, na farko kafin ki samu wanda zai aure ki wahala, saboda akwai 'yan mata da wanda suna neman mazajen aure. Na biyu, baki san wani hannu zaki faɗa ba. Maybe ku biyu ne a cikin gidan, to kin tashi kin fita, kin yi nema, kin yi nema, kin yi nema, ki samu ba. Daga ƙarshe kin aure mai mata uku, kin zama ta huɗu.
An yi biyu babu.
An yi biyu babu. Kin ga da kin zauna gidan nan naki, kin kika haƙura, sai ku yi zaman lafiya. Amma baki yi ba, kin fita. Kin ga na farko kin yi zaman wahala gida, kuma daga ƙarshe baki samu yanda kike so ba.
Ba haƙuri.
Yawwa, to kin gani, kawai jan hankalin mata shine duk yanda kuke ake zama tare mace da mace cikin gida, zaman kishiya da kishiya kenan, shine a dinga haƙuri.
A cire ma wannan kishi.
A cire, babu kishi.
Tunda an ce
Balantana irin zamanin, yawwa, balantana irin wannan zamanin na hatta a gidanku haƙuri kake yi, balantana ka je gidan miji. To irin wannan, kin tashi ga gidanku kin koma wani gida, dole zaki samu zuciyanki haƙuri da salama. Duk wani abu da kike ji, duk zaki cire shi a ranki, saboda rayuwa ta canza, ba kamar da ba. Wani mijin yana iya, misali a ce tunda ku biyu ne, bari in sa wannan cikin gida na daban, wannan cikin gida wani daban, ko kuma ya ce wannan gari kaza, wannan ba kuma san inda unguwannin juna suke, balantana har ku ce za ku yi kishi. To yanzu babu, ba abinci ma wahala yake yi. To shi yasa kawai mata mu dinga haƙuri. Duk yanda muka ga situation ɗinmu, mu sa wannan abun a zuciyarmu cewa haƙuri.
Haka. To masu kallon mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin. A madadin babbar baƙuwanmu
Fauziya Hassan,
sai kuma wanda ya sada ni da ku. Kar ku manta, kuna kallon dai tashar Mai Biredi Online TV. Za ku iya kallon mu a kafofinmu na sada zumunta akan manhajar Mai Biredi Online TV, Facebook, Twitter, WhatsApp, Instagram, TikTok da dai sauransu. Ni da na gabata, Zainab Ibrahim, nake ce muku mu haɗu a wani mako.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa Online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.